Na fahimci cewa harshen da zai yaba ka ya fi hatsari da harshen da zai yi maka suka. Sabida idan suka yaba ka yau, tsammanin su za ka ci gaba da yin abin da ka yi yau, kuma ba za ka taɓa fashi ba. Ran da ka yi kuskure ka fasa, ko da daidai rana ɗaya ka gaza, wannan harshen da ya yaba kan, idan ba a yi a hankali ba, shi zai maka suka ta inda ba ka taɓa tsammani ba. Ka yi a hankali da mutanen da za su ɗaukaka sha'aninka zuwa ga matsayin mala'ika wanda baya laifi. Daidai lokacin da suka ɗaukaka ka zuwa matsayin da har gani suke yi kai wani mutum ne ba mai gazawa ba, ka yi gaggawan kau da wannan tunanin a hankalinsu, sabida ranar da ka gaza, mutuntaka ya kama ka irin na mutum, ka gaza a rayuwa ko da daidai rana ɗaya, wannan harshen nan da ya yaba ka shine zai dawo yana sukanka kamar bai taɓa yaba ka ba a rayuwa. Wannan hali ne na mutane, musamman wanda kake musu alkhairi, wanda suke expecting abubuwa da yawa daga gare ka. Be yourself. Kada ka taba shakkan disappointing irin wannan mutanen, sabida idan kai ma ka ce ba za ka yi ba, rana ɗaya kurum za ka yi mamakin waɗannan mutanen da ke yaba ka. In har za a kawo maka gulman masoyinka, amma sai ka yarda da gulman ba tare da ka tuntubi masoyinka ba, dama soyayyanka ba na gaskiya ba ne. Masoyi ko wanda yake yana da cikakken hankali zai dinga ba ɗan uwan shi uzuri har sai gaskiya ya kai gare shi. Mutane nawa ne suka rasa alakansu masu kyau sakamakon jita-jita? Bara in faɗi muna wannan zancen. Idan ƙarya bai yi kamanceceniya da gaskiya ba, to bai ta isa ƙarya ba. Karya wanda ta amsa sunan karya, so da yawa za ka gan tana da ƙanshin gaskiya. To wai me ma ya sa ma Allah ya ce idan ma labari ya kai gare mu mu yi bincike? Haba, ai sabida ƙarya tana da kamanceceniya da gaskiya. Sabida idan ba ta da kamshin gaskiya, to ba ta isa ƙarya ba. An ɗau mataki ba tare da an tabbatar da sani ba, an wayi gari ana cikin nadama. Alaka masu kyau sun warware, aurayya sun lalace, abuta sun yanke, duk sakamakon jita-jitan da ba a bi daddaki ba. Ga sunna mai ƙarfi: bin daddaki, ka yi aiki da magana idan har ka tabbatar da shi a matsayin gaskiya. Wato, littafin da ke mande a huskarka, idanuwanka ba sa iya ganin kalaman balle su karanta. Amma da ka ba da tazara, sai ka gano shafukan da rubutun, sai ka iya karantawa. Wani lokacin mutanen da suke da wahalar fahimta su ne mutanen da suke jiki da kai. Amma da ce za su dan nisanta da kai, za ka iya gano su waye, za ka iya karanta su. Sai yasa idan Allah ke son ka da alkhairi, wani lokacin sai ya sako maka ibtila'i a rayuwa. Sai ya tarwatsa komar, ya bar ka samu tazara tsakanin kai da mutanen da suke kusanta da kai. Lokacin ba don komai ba ya yi hakan ne don su nisanta da kai, ka iya karanta kalaman, ka iya gano rubutun, in ya so sai ka karanta shafukan, ka gano na gasken da waɗanda ba na gaske ba ne. Zama mutumin kirki, musamman a zamanin da mugunta ya yadu, akwai wahala. Ka bibiyi tarihin mutanen kirki, babu wanda ya kwashe lafiya. Wani lokacin waɗanda kake musu kirkin su ne za su bar ka dandani ko ɗanka. Kirki akwai wahala. Ka ga shi mutumin kirki yau da kullum cikin matsala yake. Kai ne za a ci amananka sabida kana da saurin yadda da mutane. Kai ne za a yi betraying ka, a karya maka zuciya sabida kana da saurin ɗaukan zuciyarka ka ba mutane. Kai ne za a juya maka baya sabida kana da saurin yi wa mutane tunani mai kyau. Kaga mutumin kirki yana tare da irin wannan matsalolin. Amma tare da haka, ka jajirce, ka zamto mutumin kirki. Yana da kyau a ce an samu ɗan haske a lokacin da ko'ina ya yi duhu.